To fa, baban nan ya yi magana a kan Sallau na Daɗin Kowa. Za ka iya yin layya da zakara, cewar Young Sheikh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan, ya fito yana magana akan ɗan uwan sana'arsa, wato Sallau na cikin Daɗin Kowa. Inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Sallau ya fito ya yi magana akan cewar Kannywood fa ba ita ce take ɓata mata ba, sai dai matan ne suke zuwa suke ƙara ɓata sunan Kannywood. To akan hakan ne dai baban nan ya fito yake magana akan cewar gaskiya fa maganar da Sallau ya faɗa gaskiya ne. Domin kuwa duk yarinyar da za ta zo a bazawara take zuwa, ko kuma dai dama ta riga da ta ɓaci, shine za ta zo Kannywood domin ta ɓata Kannywood suna. Sannan ya ƙara da cewa ita fa yanzu fa Kannywood ta riga da ta lalace. Sannan ya fara zayyano wasu manya-manyan darekta ko kuma dai wasu mutanen da ma in suka zo suna harƙalla da mata ko kuma dai suna wani aiki da mata, sai su ce su tsaya su yi abin da ya kawo su, kar da su sake su maza, cewar baban nan. Inda ya fara da cewa a gaskiya fa Falalu A. Ɗorayi yana iyaka ƙoƙarinsa da kuma Ahmad Bifa da dai wannan marigayi wato Nura Mustapha Waye, inda ya ce shi ma a gaskiya fa yana ƙoƙari akan wannan. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
An lalata musu, an musu waye, dama a gutsare suka zo, dama a lalacen suka zo, dama wallahi dama lalatattu ne. Babu wata budurwa, ina mai tabbatar maka wannan, wallahi ba zan rantse ba saboda bani da tabbas, amma kuma ina da kwanar yaƙini da zargin cewa ba wacce ta zo a budurwa industry, ban taɓa ganin ta ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, kun dai kalli wannan bidiyo da na kafe. Wannan bawan Allah Sallau kenan, ku da Sallau kuka san shi, mu kuma mun fi sani sa da Director Umar Jigirya. Sunansa kenan, saboda mu da directing muka san shi, director ne babba. So ku kuma kun san shi da ɓangaren barkwanci, wato comedy kenan. Ya ce babu wata jaruma da ta zo masana'antar Kannywood a matsayin budurwa, ma'ana virgin kenan. Eto, maganarsa akwai ƙanshin gaskiya, ko na ce gaskiya gaskiya ce, saboda ai duk mace da ta shigo harkar fim, maganar wai a ce ta lalace, ta samu irin ta lalace a masana'antar Kannywood, gaskiya ba haka ba ne. Dama already idan ta a buɗe yake. Ah to, ai abu ne a faranti. Ai iyaye, in dai har kun killace yarku, har kun san cewa yarku already virgin ce, sannan bata san namiji ba, ko kuma a'a ba ta bibiyar maza, bata san komai ba, ai babu wata hujja da zai sa ku ƙyale ta daga wani gari ma ta zo har wani gari a sunan harkar sana'a, harkar fim ko wani abu. Dalili a nan shine, ba wai ina criticizing na sana'ar mu Kannywood bace, a'a, sana'ar duk masana'antar da aka hada mace da namiji, ai ku kun san cewa sai a hankali. Masana'antar da take da ƙofa su ma ya masana'antu da suke da kofofi ma ya aka kare da su, irin su aikin nurse, irin su aikin koyarwa. Kun ga yanzu koyarwa, staff room, a cikin staff room ana mix mace da namiji, wasu ma matan aure ne, amma so nawa ake kama malami yana lalata da malama a staff room ko kuma a banɗaki, ko kuma sun haɗa appointment a wani waje da matar aure? Duk wanda yana faruwa. Sannan kuma nurses ɗin nan su ma duk abubuwa suna faruwa, gashi nan muna ji, muna cin karo da su. So balle masana'antar Kannywood wanda ƙofa ba ma ƙofa, kowa ya zo kawai zai fada ya shiga. Mu gaya kan mu gaskiya mana. So masana'antar Kannywood ba nan ne take lalata mata ba, a'a, dama a lalace suke. Wallahi tallahi dama idanunsu a buɗe ke. Shi yasa za ku ga akasarin 'yan matan ai zawarawa ne. Yawwa, wannan mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan bawan Allah abin da ya faɗa babu kage, babu cin zarafi, babu ƙarya a ciki, dan na ga mutane suna ta ƙorafe ƙorafe. Sa'an nan kuma idan abu na yabo ya tashi, yana da kyau mu yaba. Yanzu a Kannywood, ni Umar Bana, akwai mutanen da ko a bayan idansu ko da ba sa raye zan yabe su akan suna yi wa mata, suna ƙoƙari suna yi wa mata nasiha, suna nuna wa mata su cewa su natsu, su yi abin da yake ya kawo su, su daina biye-biyen maza. Kun ga Lawal Ahmad, a koda yaushe zan yabi Lawal Ahmad, yana iya ƙoƙarinsa akan wannan.
Yana nuna wa 'yan matan nan ku natsu, ku yi abin da ya kawo ku, ku yi sana'ar ku. Kun gane ai. Na biyu kuma, Allah ya ji kansa, a director Nura Waye, Nura Mustapha Waye, ki zo ki riƙe shi. Nura Waye shi ma yana ciki, yana cikin waɗanda zan yaba. Kun gane ai. So na uku kuma still, musti kwalle mana alagamma. Na uku kuma still akwai Suleiman Editor. Suleiman Editor ƙwarai da gaske yana ƙoƙari, yana nuna musu cewa su mai da hankali akan sana'arsu. Na huɗu akwai Ahmad Bifa, akwai wani director Ahmad Bifa, shi ma yana iya ƙoƙarinsa akan wannan, yana jajircewa. Na biyar sai kuma Falalu Ɗorayi. Falalu Ɗorayi yana ƙoƙari shi ma sosai, yana tsawatar da 'yan mata akan su mai da hankali akan sana'arsu, baya son shashanci a duk lokacin da yake directing. Sannan na shida akwai wani director Yasin Awwal. Yasin Awwal yana ƙoƙari ƙwarai da gaske shi ma. Sa'an nan kuma akwai dai waɗanda dai ban iya tunawa ba. So da wannan nake nuna wa al'umma cewa mu sani fa, wallahi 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 ba maganar harkar fim ba, a sana'ar fim ba a lalata mutum, sai dai kai a lalace ka zo ko kuma ka lalata kanka. Tunda a matan ma ga su nan muna gani birjik, sa'an a ɓangaren maza ma ga su nan. Yanzu wannan gayan, akwai wani yaro Soja Boy ɗin nan, ni ba mu haɗa zamani da shi ba. Wannan Soja Boy ɗin nan, duk wannan iskanci da yake yi, ai dama ya taho da iskancin nasa, dama da wani mission a zuciyarsa, yana da target da ya zo kuma ba a bashi dama ya yi abin da yake so ba, shine ya farke yake wayannan abubuwan da yake yi, wanda shi wai dolen dole sai ya samu ɗaukaka, sai ya samu kuɗi ko ta wace fuska. Kuma alhalin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya hane mu da abubuwa da dama, wanda shi kuma Soja Boy so yake ya kawo mana wannan, har ma waye cewa yake zai saki wasu bidiyoyinsa da azumi, wai yazu billah. So da wannan nake cewa al'umma mu gane kowace masana'anta akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Young Sheikh ya ce za a iya yin layya da zakara. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Young Sheikh Zaria, inda ya fito yake magana akan cewar za ka iya yin layya ma da zakara, inda akan wannan furici da yi ko kuma dai wannan magana da ya yi ta jawo cece kuce a TikTok, inda mutane da yawa suka fito suke yin magana akan cewar fa abin da yake yi fa baya kyautawa. Ya za a yi a ce an riga da an halatta za a yi layya da rago, kuma yanzu kuma ya ce za a yi layya kuma ko da zakara ne? To gaskiya fa wannan abu ba zai yiwu ba. Da akan hakan ne ma wasu mutanen suka fito a TikTok suna ta zagin Young Sheikh, suna cewa ai wannan rashin mutunci ne. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Hadda zakara mutum zai iya layya, kai har kuciya za ka iya layya da shi. Ba ma wai iya ranar Idi ba. Ya kamata a ce mutum ya azumci kwanaki 9 kafin ranar sallar Idi, zama cewa mutum ya azumce su. Kuma ranar Idi abin da ake so mutum ya yi shine ya halarci sallar Idi a jama'a, a jami'i. Sannan mutum ya yawaita kabbara da kuma hayyala. Mutum ya wanka, ya ƙawa, ya sa turare. Sannan kuma mutum ya layya da kuma yawan sadaka da ziyara da murna a ranar. Abin da aka fi so kenan, da abin da ke nuna farin ciki ana son mutum ya yawaita aikata shi a wannan rana. To in dai kamar yadda ka faɗa ni cewa babu tsaro a inda suke, to za su iya ba sai sun bar garin su ba sun je sun sallan Idi ba. Za su iya su gona. Domin dama ita sallan Idi malamai sun yi saɓani a kai. Malam Abu Hanifa shi a ra'ayin shi sallan Idi fardu aini, inda sallar Juma'a take. Amma a gun Imam Malik da Imam Shafi'i suna ganin cewa Idi sunnatu mu'akkada ce. Manzon Allah ya kwaɗaitar a kanta. Shi kuma a gun Malam Ahmad bin Hanbal yana ganin cewa fardu kifaya ne. To saboda haka duk ra'ayin da suka bi yayi. Amma ina ganin cewa abin da ya fi dacewa shine ba sai sun je ba, su tsaya a nan garin nasu su yi sallan idinsu.
Domin dama sallan idi tana farawa da mutane uku zuwa sama. Su samu liman da zai ja su, ya zama cewa ya fi su sanin Ƙur'ani, ya fi su tsoron Allah, ya zama adali, kuma ya zama cewa ya iya sallan idi, sai ya su kuma sallan idin su ta yi. Kuma dama gashi wannan.
Wannan yaron fa Young Sheikh yake kowa in ya sake fa sai mun ci uwatar wallahi ya fara wa malaman musulunci ƙarya. Na ji yana cewa wai ko da kuciya wai za a iya yin layya saboda mahaukaci ne, wai ko da zakara, wai har yana faɗa wai littattafai da malamai. To Allah ya sa akwai malaman a guri sun rubuto littafin da komai sun ce kaga yaro ya fara kawai mutane burinsu su ƙirƙiri wani abu dan mitsitsin yaro da ke ana ma dole a ga wauta. Duk ilimin yaro zai wuya ba za ka ga ƙuruciya da gigiwa a kansa ba. Ballantana ma ƙaryar banza ce. Me abin sauri a ilimi? Shekara ka nawa, me ka sani? Duk da baiwa, amma baiwa ba tana nufin kana shekara 10 wai ka san komai, ƙarya kake yi wallahi. Wahayi ake ma, ko manzon Allah sai da ya cika shekara 40 aka fara mai wahayi. A shekara nawa aka saukan mai da kayan? Sallallahu alaihi wasallam shekaru kusan 23 ana saukan mai da wahayi. Sai wannan yaron ko shekara 10 bai ba wai ringa ɗauko wai Ibn Hazm wai yana cewa ga har wai Ibn Abbas yake kafa hujja da shi, wai ya je wai ya siyo nama wai a ƙudurin ka zaka ci uwarka wallahi. Allah wannan yaron ya mun ci uwarsa. Irin su ne suke ƙirƙiro mana sababbin abubuwa. Allah wannan yaron ya sake mun ci uwatar, ku faɗa mai sosai ya ji. Mu zai shigo da rainin hankali, ƙaryar ilimin banza, ƙaryar ilimin hofi. Mutane kuma mahaukata jahilai zaka ga wasu suna ruɗuwa da irin wannan garorin yaran. Wai yana ɗibar malamai, wai yana wai haddasa ko wai sabon annabi, wai zaka iya uwarka aka ce ma za a iya wani wane ne.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa baban nan ya yi magana akan Sallau na Daɗin Kowa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato baban nan ya fito yana magana akan ɗan uwan sana'arsa, ko kuma dai in ce abokin sana'arsa, wato Sallau na cikin Daɗin Kowa, inda ya fara da cewa gaskiya fa maganar da Sallau ya faɗa akan matan Kannywood gaskiya ne. Sannan ya ƙara da cewa duk yarinyar fa da za ta zo sai dai ta zo a lalacenta, amma ba dai Kannywood ne ko kuma dai 'yan Kannywood ne suke lalata su ba. Inda har ta kai ta kawo ya fara lissafo wasu manya-manyan daraktoci wanda suke yin magana ko kuma dai suke yi wa mata nasiha in dai sun zo aiki wajen su, inda a ciki dai har da wannan shahararren daraktan nan wato Falalu A Ɗorayi, da kuma wannan shahararren daraktan nan wato Ahmad Bifa, da darakta marigayi Nura Mustapha Waye, inda shi ma dai kafin Allah ya karɓi rayuwarsa shi ma dai duk wanda za ta zo wajensa sai dai ya ce fa ta nutsu ta yi aiki. Sannan kun ji cewa Young Sheikh ya ce za a iya yin layya da zakara bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan wato Young Sheikh Zaria ya fito yana magana akan cewar fa za a iya yin layya da zakara. To akan wannan furici da ya nema, wannan furici ya jawo cece kuce a TikTok, inda mutane da yawa suka fito suna alawadai da halinsa, inda suke cewa ya za ana cewa za a yi layya da rago kuma yanzu yana cewa za a iya yi ma da zakara. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Daga nan kuma sai ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section.